Koma da ƙyar na tashi zanne. Sai shi wannan kuma cikin su manyan cikin su, babban nasu, sai ya ɗauko adda. Wallahi da ya kama ni ga baya da addan ne ta kamtsata, wallahi sai da na suma.
Sai da ka suma.
Ka ji biyu kenan ko? Can hankali na ya dawo kamar shigowa ga taku, sai na ɗan tashi haka. Akwai wani kebur na nan na kulle kan mashin, kila kun gane shi, an ɗauko shi. Da ya riƙe, kaga wajen ƙololan nan, da ya sa ya kama bankata da shi, wallahi sai da na suma.
Suma uku.
Wallahi tallahi haka ne su. Ranar mali wacce ranar wacce.
Suka tambaye ni ina uwa ta, na ce ni ban da uwa. Allah ya ma uwa na cikawa. Suka ce karya nike yi, ina da uwa. Na ce ban da uwa. Suka ce ina mijina, na ce Allah ya ma mijina cikawa. Suka ce karya nike yi, in faɗi gaskiya kar su kashe ni. Na ce iya gaskiyar da zan gaya muku kenan. Ina ubana, na ce ban da uba. To ina da yaya namiji, na ce ban da yaya namiji, amma ina da yaya mace.
Ya aka kika fito yau?
Wallahi sai dan ce ikon Allah da ikon wayannan mutane.
Ban iya tsayawa ba, sai na miƙe ɗaya da gudu.
Suka bi ka?
Suka bi ni da gudu. Ina bi na sai ni ji ɗaya su yi kwakin bindiga.
Sai ka tsaya.
Ban tsaya ba, sai na miƙe. Ina miƙewa daɗa can na ci gaba da gudu. Ashe can inda na yi bisa gare su kuma na yi hawa yau. Ni zo ni isko wani gungu na itace, sai na hau. Ina faɗawa wurin daɗa sai ni sarkahe duka gabaki ɗaya. Shi ne suka tsamo ni kamar wanda suka tsamo kaza, suka jawo. Suna jawo ni suka fitar da ni, ɗan sai buge ni adda nan.
Ya sare ka?
A'a, bugu dai. Haka adda dai, ta bayan adda. Sun zare adda sai yadda ke ni nan. Yana zuwa sai aka fito da ni, sai aka yanke riga na ɗaya, sai aka ɗaure mini huska. Bayan an ɗaure mini huska, abin da suka amsa wurina miliyan 13.
Kuma su sake ka ba?
Ba su sake ni ba.
A taƙaice ya aka yi ka samu ka kuɓuta?
To kuɓuta na tsakani da Allah, yan banga suka taimaka muna wannan al'amari muka
Masu kallon mu da bibiyan mu, barkamu da wannan lokaci. A yanzu haka muna Gadar Kasanga, inda aka yi garkuwa da wasu bayin Allah, sai dai cikin ƙoƙari da jajircewa 'yan banga, Allah ya taimake su kuɓutar da wayannan bayin Allah. A yanzu haka ma mun shigo asibiti ne inda wayannan bayin Allah suke kwance. A biyu daga cikinsu, ko kuma za mu fara ɗaya daga cikinsu wanda za ku ji a halin da ya shiga a lokacin da yake hannun wayannan ɓata gari da kuma nasarar da aka samu wajen kuɓuto da su. Me cikakken sunanka?
Assalamu alaikum. Ni ɗan majalisa nake, amma sunana Sa'adu nake, Sa'adu Malam. Wanda ya faru, mun dawo da kasuwa Manigi da ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Muna isuwa na a tsakanin Rafin Gora zuwa Mara. Sai muka tarar da waɗannan 'yan ta'adda, sai sun ka tare mu da mota, ƙaramin mota. To bayan sun tare muka ce su fito, mu hito, mu hito. Da sai mun ka hito, guda ce in ba ku hito ba za mu kashe ku. Da sai mun ka hito ce to ku kwanta. Sai muka kwanta a mu duka cikin waɗannan motar da muka shigo. To bayan mun shigo, to bayan mun fita, sai sun ka ɗaɗɗare mana a wurin. Kana su kai inda za su aje mu tukun. Sun ka fita da mu, sun ka ɗan ƙara gaba a garaji. Sai sun ka tsaya nan sun ka lalabe mu duk abin da a cikin aljihun mu da abin da sun ka ɗauko na fannin kasuwa. Sai sun ka sa sun ka wuce.
Su suwa ke?
Su 'yan garkuwa da mutane.
Suna da yawa a
Suna su shida suke, ba su da yawa ne, su shida sun ka tare mu a tsakanin Rafin Gora da Mara na sun ka tare mu a wurin. Sai sun ka yi dama cikin a motar mun kai kwankwanci. Wanda bai kwanta ba zai sha kashi fa, kuma kashe shi a wurin, ba wanda zai mishi magani sai Allah. Don haka mutum ya bi a hankali zai fita, in kuma mutum bai bi hankali ba za su kashe shi. Sai ni ko na ce musu to ai ta rayuwa duk guda ce, da mu da ku da rayuwar mu wajen Allah take, ko da kun bar mu dai haka Allah ya so da mu, kuma ko da kun kashe mu dai haka Allah ya so da mu. Ko ku ba za ku tsaya mana a duniya ba dai, duk kaga mun kashe da kun kashe haka za a kashe ku can gaban Allah. Mun ta can hisabi mu tsakanin mu da shi, ya mana hisabi mu duka.
Da suka kama ku suka wuce da ku, kimanin kwana nawa kuka yi?
Yau kimanin kwana 9.
Hannunsu?
Eh, amma a yau na 10 ne.
Yau na 10 ne.
A yau na 10 ne.
Ya da kuka zauna a hannunsu daga lokacin da suka kama ku suka wuce da ku, kuka yi kwana 9, da me da me ya faru?
To a lokacin da suna kama mu, ga lokacin da suna kama a wurin har zuwa kwana 9, shi dai abinci babu shi.
Babu abinci.
Wanda za a ba mu ci.
Me kuke ci?
Sai dai in sun ka abinci za a baka, in ka ga dama a baka.
Wani irin abinci suke yi?
Shinkafa suka dafa ko su yi tuƙe, sai su ba mu.
Ya haɗa da ni da wannan ba a wuce loma guda ya ƙare a wuce gaba. A ruwa za a cika ya buta lakansara a ba mu 10 a wurin. In ka shanye wanda aka kai gari ba ruwa an bar shi hakan sai a kuma gobe. Gobe in ka so aka kuma ka an baka samu ruwan na mutu sai dai ka hankura yadda Allah ya so a yi haka da shi.
A lokacin da suka fara tunanin ya kamata a zuwa anshe ku ko kuma ya kamata, akwai wani bayani da suka yi maku zuwa anshe ku ko kuwa?
To wannan A lokacin da dai an ka ce za a taro a buga na a gidan kwano, sai sun ka dada mu muka ce to in kun ka bari an ka yi taro a gidan kwano an ka shigo mu nan, to za mu kashe ku ha. Za mu kashe ku.
Wani irin taro ne za a yi gidan kwano?
Wai na 'yan banga sun ji labari an kira su an ce za a taro gidan kwano a ranar Laraba. A ranar Laraba, a ranar Talata. To, sun ka ce to wallahi an kun ka yadda an ka yi taron nan to za a kashe ku. Amma ku sanar da hakiminku na Kasanga, inda an ce shi ke riƙon gada a abin da kai gidan kwano. To, in kun ka yadda ba tare da an kun haɗa ma hakimi ba, sun ka shigo sun ka mamaye mu, to kana su to sai dai su ga gawakin ku mun gama da ku ne.
Ya rayuwa ya kasance da
To kuma kanan har Allah ya sa mu samu kuɓuta daga ciki da Allah ya tsira da mu. To ni na fito na ina tare da wani bawan Allah kwankwanci wuri guda an ɗarme ƙafafun mu. Sai ya banye ni, sai ya ce to in banye shi. Sai na banye shi, ya ce to in tashi mu wuce. Na ce malam kana ganin gudu na mun shi alheri ne a gare mu. Ya ce tashi mu je in Allah ya shi mu fita. Lokacin da mun ka fita shi ya sai haka sai jawo na ce a bari in bi nan sai mu kewaye sai mu wuce. Ko da Allah ya taimake sai na kaɗa cikin rami, shi kuma ya wuce. To ina faɗa da kasan na faɗa a cikin rijiya. Ka ga gani ka mai ka bugun duwatsu har Allah ya sani kai na sauke ƙasa. To daga can sai sun ka hidda ni a su ɓarayin da kansu. Bayan sun fidda ni daga cikin wani rami sun ka ce ƙare ka ta ƙare sai mun kashe ka. Na ce a to ni ƙyale dai ban ce komai ba. Hito mana. Na ce a ni nan ku kashe ni a wurin ya fi ku hissan ku yi walakancin da ban taɓa samu a duniya ba. Ku kashe ni a wurin ga. Da Allah ka halbe ni in huta. Mu haɗe gaban Allah can Allah mai sakamako da ni da ku. Muka ce eh.
Wato kai a lokacin ka gwammace a kashe ka ma.
Na ce ni na hukun ku kashe ni. In kuma kashe ni a duniya kun bani a duniya iyaka gawa ta na amma rayuwata tana wajen Ubangiji. Sai sun ka same ni sun ka ta bugu a nan gaba na har zuwa a dokin waya ne har zuwa a kafaɗa ce. Bayan sun gama a nan sun ka ce to ya za a yi wannan sun kashe shi fa. Sun kashe shi, sun kashe shi to ba da shi. An ka bani na a kwance sai Allah ya kawo ruwan sama. Malam wallahi bayan Allah ya kawo ruwan sama sai jikina ya farfaɗo. A nan kwance nika shan ruwa, ruwa na sama su a zaman rayuwa ta waɗannan ruwan da na sha. Bayan mun gama waɗannan kuma to abokan da suke tare da su sun je gari su sayo abinci su dawo da shi. Ko sun ka dawo sun ka tarar da ni ya an kai wannan kun kai mashi haka. Mu kun cewa ya sheƙa mana. Ku bari mu zo mu kashe shi tunda haka ya so.
Tunda ya tashi.
Eh, tunda ya tashi. Sai guda daga cikin su ce a kada ka kashe shi. Duk azaba da man ka bashi ko kana ganin iyakar ta a nan. Kada ka taɓa shi. Ba wanda ya isa ya koma taɓa shi ga abin da mun kawo nan ba Allah. Ku bar shi haka nan. Sai guda ce a ya ce ba ka taɓa shi in kuma taɓa shi ka je ka taɓa shi mana. Sannan Allah ya min sauƙi a nan ba a koma taɓa ba. Amma abinci daga ɗaya ba abinci.
Wannan karayar da ke hannu?
Wannan karaya bugu ne an ka buge nan. Amma a cikin karayar za su sa yagiya da wannan karaya. Su gama haka, su gama haka sai su yi sage ɗin da sama.
Su suka ɗora ka?
Eh, a'a, na aka ɗora ni.
Na ka ɗora ka.
Eh, sai su sage ɗin da sama. A sama zan kwana har garin Allah ya bani ƙasa ban sama.
Kana da karaya suke kama karaya?
Eh, su ɗarme kwam.
Kuma sun san da karayar?
Kuma sun san da ita. Sun gani hannu na kumbure, wannan hannu ya kumbure. Na ce don Allah jama'a ku sauƙaƙa min, don Allah ku yi hankuri ku sauƙaƙa min. Kai ko magana za mu halbe ka. To muna nan Allah ya wa gari yau a ranar wacce muke yau, ba rana Asabar yau ba. Muna nan sun ɗarme ni sun na jiɗo ƙasa. Sama sun ka sange ni har su hata ha. To na tsaya sai sun ka ji sam ina hutawa. Sun kai abinci ba su kai ga wajen cin abincin ba. Amma sun kewaye sun ta mutanen guda huɗu da na rage cikinsu dama su shida ne. Su bakwai kai sai sun ka tsaya sai sun ka jera abincin da su ci. Sai yan waɗanda mutane namu.
'Yan banga.
'Yan banga. Allah ya sa 'yan banga sun ka je a jiya, a daren jiya. Ganin su bayan ta yi sun kai daidai nan auren.
Waɗannan mutane an ka ba su kashi, sai guda ce a bari don Allah zai kai su inda muke. To yana kai mu a wurin, sai Allah ya sa ya yi nune, kuma da yake su ba su da ƙwarin kwana waɗannan mutane. Sai ya ce to ga su can fa. Ko da ya ce ga su can, sai guda ya zabura. Ko da ya zabura sai an ka harbi harbi. Bakin nan sai sun ka tsere. Muku sai an, eh, su ɓarayi. Muku sai an ka zo an ka bai ko ta an ka bai mu sai mun ka fito. Mu dai mun yi godiya ga Allah da manzon shi zuwa ga waɗannan mutane sun ka taimaka mu, sun ka ceci rayuwar mu har Allah ya fitar da mu ciki. Kuma har Allah ya samu ka tsawon yau mun ka zo mu kai ga iyalanmu da yaranmu da ƙanne da sauran abokan harka arziki. Mun yi godiya ga ciyama na Mashegu da sauran sarakuna mutanenmu nan daga da hakimai, dukkan mun yi godiya gare su wallahi. Mun yi godiya, mun yi farin ciki a ranar yau Asabar da Allah ya taimake mu kuɓutar da mu.
Kun shaƙi iskar numfashi.
Shi ke mun shaƙi iskan abin numfashi zuwa a gare su. Kuma Allah bai kashe mu ba. Allah ya raya da mu.
Abubakar Sani ɗan ɗa Mariga.
A gashi mun ganka a gadon asibiti ga hannunka na da me faru da kai?
To, abin da ya faru da ni, mun fito kasuwan Managi misalin ƙarfe 6 na yamma. Muka yi arangama da wayannan barayi. Muka yi arangama da wayannan barayin masu ɗaukar mutane su je su adana domin a ba su kuɗi. Tun daga nan dai inda muka zo mun sami waɗannan da mota an tarbe su, mu ma suka tarbe mu. Muna saman mashin da ni da mai gidana da abokin mai gidana. Mun je kasuwa mun dawo. Shikenan muka faɗi da mashin, sai suka kama ni, sai suka kama mai gidana, suka dingi bugun shi a nan wurin har ya suma, suka dingi bugun shi. Yanzu ma haka an ɗauke shi, na ganin yana Kano wurin asibiti, sun raunata shi. Sai ni kuma suka kama ni suka wuce da ni da jikar kuɗin da ke akwai na mai gidana, kusan miliyan 7 ke ciki, saboda ba mu iya kasuwanci ba. Ni ma ina bin shi ne saboda iyalin da ke gare ni, nika samu abin da nake ci da gidana.
Ya haƙuri, ba kuka za ka kai, ɗan wani ƙaramar hukuma ne?
Ni Mariga Local Government.
A wannan kuɗin da suka samu ya kai miliyan 7, sun ƙwace kuɗin kenan?
Sun ƙwace kuɗin. Sai na
Wani hali kuka shiga hannun waɗannan mutanen?
A halin da muka shiga, da suka wuce da mu, ran nan suka kama tambayan mu, "Kai ɗan banga?" Na ce musu ni ba ɗan banga ba ne. "Ƙarya kake yi, kai ɗan banga ne, kai Bafulatani ne." Na ce mashi ni ba Bafulatani ba ne ba, ni Bahaushe ne.
Sun buge ku?
Sun buge mu ma a ranan.
Kullum sai sun buge ku?
A ba kowane lokaci suke bugun mu ba, amma Abincin da suke ba mu kamar shinkafar jikka guda ce a sayo ta ajiye muku ko huɗu, a ce ku zauna ku ci ta.
Suna ba ku abinci? Ba ta isa.
Ba ta ishe ku ba. Sannan ruwa goran nan ne na Lacasera za a cika muku, za a cika mana, a ɗauke ta a ba wannan ya sha, ka sha ka ba ɗan uwanka, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. In ma kai baka samu ba za ka yi haƙuri, haka za a kwana. Wayannan 'yan banga da manyanmu na ƙaramar hukumar Mashegu, muna musu fatan alkhairi. Allah ba su damar jajircewa da tausaya ma talakawan da ke ƙarƙashin su. Da wannan 'yan bangan da suka shiga suka fito da mu, an muka samu sawaba aka kawo mu asibiti, su ma muna jinjina musu da godiya ta musamman. Ubangiji Allah su musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya kare mana su dare da rana.
Sunana Shugaba Sani Gadar Kasanga. Jiya da dare misalin ƙarfe 3 na dare mun fita aikinmu na security banga. An ba mu labarin inda 'yan bandits nan suke, mun shiga da dare sai muka ɗan samu kuskuren su. Mun shiga kenan sai Allah ya sa muka haɗu da wasu 'yan bandits guda biyu. Muka bincike su, muka same su da wayoyi guda bakwai. To shine muka kawo su account ɗin namu, muka bincike su, suka amsa laifin, suka ce su suka yi kidnappers ɗin wannan mutane guda tara ɗin. Muka zo muka ce, suka ce wannan wayoyi akwai wanda ya ba su ya saida. Muka ce to mu je ku kai mu inda wanda ya ba ku wannan wayoyi saidawa. To da muka je da su za su nuna mana wanda ya saida musu wayoyi, sai muka shiga daji da su. Shine suka ce a'a, ai yanzu mun iso daban. Ashe mun iso barayin inda suka yi kidnappers ɗin mutane. Muna zuwa 'yan bangan mu, Allah ya taimake su, da barayin suka hange mu suka kama gudu, aka yi halbe-halbe suka gudu. Allah bai ba mu sa'an barayin ba, suka gudu, muka samu muka kwato waɗannan mutanen da suka yi garkuwa da su. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, duk 'yan bangan da suka shiga daji babu wanda ya samu ƙwarzani. Mun dawo lafiya, Allah ya taimake mu, mun kwato waɗanda ba suka yi garkuwa da su.
Ƙarshen bayani. Kamar wasu matakai ne kuka bi na ganin cewa kun iya shiga cikin dajin nan?
Matakan da muka bi, mun dai bi ne matakai na security wanda aka ɗan koya mana muna na shiga daji. Mun bi dai a hankali a hankali, muna rega kware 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 kware, har Allah ya taimake mu muka gane su. Da muka gane su, su ma sun riga gane mu.
Sai suka sheƙa da gudu.
To shugaba, ga ku da ƙananan bindigogi ne, kuma me ke ba ku ƙarfin gwiwan shiga?
Abin da ke ba mu ƙarfin gwiwa, saboda mu dai mun yi shahada ga Allah, Allah yana taimako mu kuma da addu'o'in da muke yi.
Na'am. To kaman ko akwai wani tallafi da kuke samu daga matakin ƙaramar hukuma ko jiha dangane da irin ayyukan da kuka yi?
To Alhamdulillah, ba mu rasa tallafi, tunda ciyaman mu yana dan tallafa mana wasu abubuwa na waɗanda za mu yi aiki na vigilante.
Na'am. To yanzu ga waɗannan jarumai naka, kaman bayan wannan aiki da kuka yi, kun ƙara samun ƙarfin gwiwa na cigaba da aikin ne, ko jikinku ya ƙara yin sanyi?
A Mun samu ƙarfin gwiwa tunda ciyaman yana tare da mu, yana ba mu ƙarfin gwiwa, yana taimaka mana.
Na'am. Na'am, to yanzu misali a ce za ka yi kira ga gwamnati ko shugabanni a wannan yanki, kamar menene takamaiman abin da kuke da buƙata?
Mu abin da muke da buƙata, tunda bandit sun mana yawa, gwamnati ta taimaka mana da kayan aiki.
Wani irin kayan aiki?
Kamar dai abin da ya ɗauki bindiga ko harsasai. Shi ne muke neman, bindigogi da babur.
Na'am. Kamar kuna da ƙarancin abu?
Ba mu da ma, sai mun ɗauki haya ma. Duk halbaru gane akasari sun ka duba na duk halbaru gane.
Kuma duk da haka
Mashin ma an za mu sai mun sa kuɗin mu, mun ɗauki hayan wasu masu suka wani ya a bamu, wani ba za a bamu ba, saboda ana gudu mu je daji mu yi faɗa da barayi su kore mu a ƙone musu masu suka.
Kamar kun taɓa shiga ne aka samu rashin nasara wajen al'umma?
Akwai lokacin da muka taɓa shiga, barayi suka fi ƙarfin mu, suka ƙone mana masu suka.
Na'am. To ciyaman, duk da waɗannan manyan makamai da ke gare su, zuciyanku bai taɓa karaya akan cewa
Zuciyar mu bai karaya, Allah muke dogaro da shi, muke roƙon Allah, Allah kuma zai taimake mu. Duk da haka na komai makamin su, amma mun roƙi Allah, Allah yana taimake mu, ba za su samu galaba gare mu.
To kaman wani daji ne ma kuka shiga kuka kuɓuta?
Mun shiga dajin Kasanga, wani wuri da ake ce ma Kangon Kasanga ko da Kangon Mashegu, nan ne muka shiga jiya.
Kuka karɓo su?
Muka karɓo su.
Na'am. To kamar waɗannan 'yan ta'addar kimanin mutum nawa ne? Saboda kamar kun bayyana cewa akwai wanda kuka kama ma da hannu.
Eh, kimanin mutum bakwai ne zuwa takwas, takwas ne.
Su suka kafa sansani a wannan dajin?
Su suka kafa sansani a wannan daji.
To a lokacin da suka kafa sansani a wannan dajin, za a ce kamar ba ku samu bayani ba ne sai yanzu ne?
Eh, to ba mu samu bayani, mun samu bayani amma ba a ba mu oda mu je mu yi aiki ba.
Yanzu kun samu oda?
Yanzu mun samu oda.
Na'am. Kuma ba gudu ba ja da
Ba gudu ba ja da baya, insha Allah. Ko gobe muka ji su za mu sake shiga.
To ciyaman yayi bayani a yanzu, ku da ke tare da shi, maganar da ciyaman ya faɗi kuma a shirye haka kuke a daidai? Ba gudu ba ja da baya. Na'am.
Gaskiya icen maɗaciya, gaskiya icen maɗaciya, gaskiya icen maɗaciya. Ka faɗa.